Masana harkokin tsaro a Najeriya sun ce nasarar da dakarun tsaron ƙasar suka samu ta hallaka gwamman mayaka da ke kusanci da gawurtaccen ɗan fashin dajin nan Bello Turji, ciki har da ɗansa, abu ne mai mahimmanci a yaƙi da ake yi a ƙasar da ta'addanci. A ƙarshen mako ne kakakin hedkwatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ya tabbatar da kisan mayaka da dama a farmakin da dakarun rundunar Operation Fansan Yamma suka kai a wasu yankuna na jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar. Wata sanarwa da Manjo Janar Buba ya fitar ta ce rundunar, wadda ta haɗin gwiwa ce da sojojin sama da sauran jami'an tsaro, ta kai samame ranar 17 ga watan Janairu a Shinkafi, Kagara, Fakai, Moriki, Maiwa da Cindo. Ya ƙara da cewa rundunar ta kashe gawartaccen shugabannin 'yan ta'adda da suka haɗa da ɗa ga Bello Turji a maɓoyarsu da ke yankin Fakai. Kakakin hedkwatar tsaron Najeriya ya ce dakarunsu sun kuma ceto mutane da dama waɗanda Bello Turji ya yi garkuwa da su. Sai dai ya ce Bello Turji, wanda ya bayyana a matsayin matsoraci, ya tsere ya bar ɗansa da sauran na hannun damarsa. Kazalika, hedkwatar tsaron ta Najeriya ta ce dakarunta sun tarwatsa sansanin wani ɗan ta'adda mai suna Idi Malam da ke kan hanyar dajin Zango Kagara yayin wata arangama da suka yi. Manjo Janar Buba ya ce dakarunsu sun kawar da 'yan ta'adda uku tare da kama mutum uku da suke zargi da zama infoma. Haka kuma sun ƙwace manyan makamai da kuma dabbobi da 'yan ta'adda suka sace. Kakakin headquarters tsaron ta Najeriya ya ce za su ci gaba da ragargaza 'yan ta'adda da ke faɗin ƙasar har sai sun ga bayansu. Dr. Kabiru Adamu, mai kamfanin Beacon Consulting da ke nazari kan harkokin tsaro a yankin Sahel, ya shaida wa TRT Afirka Hausa cewa kisan da dakarun Najeriya suka yi wa makusantan Bello Turji abu ne wanda ya kamata a yaba. Sai dai ya ce dole ne dakarun tsaron su ɗauki ƙarin matakai na hana wa 'yan ta'adda damar ɗaukar sabbin mayaka da hana su sayan ƙarin makamai da toshe duk wata hanya da ke ba su damar numfasawa. Ya ƙara da cewa kisan da aka yi wa ɗan Bello Turji zai harzuƙa shi ya zafafa kai hare-hare, don haka dole hukumomi su tashi tsaye don kare yankunan da 'yan ta'adda suke da ƙarfi. A baya-bayan nan dai dakarun tsaron Najeriya sun samu galaba sosai akan 'yan fashin daji, inda rundunar sojan Najeriya ta kashe 'yan ta'adda 25 da jikkata 18 da tarwatsa maɓoyarsu a jihar Zamfara.